A ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arikime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna cikin tafsirin Suratun Naml, yayin da ajiya, idan ba a manta ba, muka kwana ƙarshen aya ta 15. Yau za mu tashi farkon aya ta 16. Mai Allah yake cewa? Wa warita ko ba shi bane? Barka lafiya, ba lafiya, alhamdulillah. To, mun kwana ƙarshen aya ta 14 ne ba, yau za mu tashi ta 15. Daga dace da Dauda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما، وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء، إن هذا لهو الفضل المبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala, za a shiga labari akan wato uwar tarago, tunda dama an ce Suratun Namli sura mai magana akan tururuwa. Tururuwar kuma waƙiyarta ta faru ne tsakanin Annabi Suleiman da ita tururuwar. Sai Allah yake ba mu labarin annabin Allah, basarake Annabi Suleiman. Allah ya ce, walaqad atina Dawuda wa Sulaimana ilman. Hakika mun baiwa Annabi Dawuda wa Sulaimana, sannan mun baiwa Sulaimana dan Annabi Dawuda din kenan, mun ba su ilman, wato ilimi, bil qada'i bainan nasi, yadda suke hukunci tsakanin mutane, wa mantiqa tsairi, ga ilimi na sanin maganar tsuntsaye, wa ghaira zalika, da wannan wannan. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin irin hukuncin da Annabi Dawuda yake yi. Wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru al-mihrab iz dakhalu ala Dawuda fa fadi'a minhum qalu khasmani baga ba'duna ala ba'd. Kaga Annabi Dawuda kenan ya zama alƙali mai hukunci. Haka na wasu mutane sun kawo ƙara gaban Annabi Dawuda alaihi salam, ɗaya mai gona, ɗaya ko makiyayi. Shi makiyayi ya saki dabbobinsa cikin gonar mai gona, wadda sai suka cinye. An gane ku? Sai a kawo ƙara gurin Annabi Dawuda. Allah ce wa Dawuda wa Sulaiman iz yahkumani fil harthi iz nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Da Dawuda da Sulaiman, ku tuna lokacin da suke yin hukunci fil harthi game da wannan gona, iz nafashat fihi ghanamul qawm, a lokacin da dabbobin wasu mutanen nan suka shiga suka cinye amfanin gona. Da aka kawo ƙara, Annabi Dawuda ya ce, to yanzu yadda za a yi, kai wato da yaushe ne aka yi ɓarnan, da rana ne ko da dare ne? Saboda akwai bambanci tsakanin ɓarna da dare da kuma ɓarna da rana. Watakila inda dare ne Ana iya samun kuskure, dabbobin masu ɗan su kwance ko wani abu. Kai ma mai dabbobin kana bacci, sai ɗaya ko biyu suka kwance suka je suka yi barna, to kaga akwai ɗan sassauci a nan. Da rana kuma lokacin da idanka yana kansu, ya kamata a ce suna gurin kiwo, kana kula da su. To wannan kuma yanzu suka yi barna, sunansa ganganci. To daga ƙarshe hukuncin da Annabi Dawuda ya yi, Annabi Sulaiman ya ce, to baba, ne kam ina da wani hukuncin na daban. To bismillah mana. Allah ya fafahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Sulaiman irin hukuncin da muke so. Kuma Annabi Dawuda ya sauka daga hukuncinsa, ya yarda da hukuncin ɗansa. Wanda ya a matsayin shahidi ne kawai. Allah ya ba su ilimi bil qada, yanda ake hukunci, alƙalanci bainan nasu, tsakanin mutane. Wannan ita ce sunnar Allah, wato sarkin gari ya zama shine alkali, shine alkali kuma shine liman. Sarki shine alkali kuma shine liman. Wannan yasa a masarautunmu na arewacin Najeriya, duk masarauta in har tarihinta ya kai Shehu Usmanu Dan Fodiyo, to za ka tadda masarautar nan akwai masallaci, akwai kotu a ƙofar gidan sarauta. Abinda hakan ke nufi, sarki shine sarkin gari, shine babban limamin gari, don haka ma ga masallacinsa kusa, kuma shine alkali. Alasa ana gane, saboda waɗanda Shehu Usmanu ya nada, wato sarakuna, dukkan su malamai ne. Shek wane, shek wane, shek wane ne. Alƙalancin ya kai, sarautar ya kai, limancin ya kai. Saɓanin sarakunanmu na yanzu, shi abin da ya iya kawai mulki, yana tafiya ana ce masa toron giwa, mazan gaban kadun mata ne, kuma shi ya san ƙarya ake masa. Shi mai faɗan ya san ƙarya yake yi, wanda ake gaya masa shi ma ya san ƙarya ake gaya masa, amma hakan yana ɗaga karan hanci wa shi da toron giwa. An gane ko? Kuma ko toron namiji bai kai ba. Don haka Allah ce mun ba su ilimi na hukunci tsakanin mutane, wa mantiqa tsairi, da kuma magana tsuntsaye, wa ghaira zalika, da wannan. Wa qala, da Annabi Dawuda da Annabi Suleiman su biyu din, qala, suka ce alhamdulillah, wato shukran lillahi, saboda godiya suka ce alhamdulillahi allazi faddalana, godiya ta tabbata ga Allah, allazi faddalana, wanda ya fifita mu. Nakan ji malamai a tafsiri su ce allazi faddalla. Faddalla da faddalana ba ɗaya ba ne. Idan ka ce faddalla, wato mu muka fifita. An gane ko? Wa'anni faddaltukum. An gane? Alhamdulillahi allazi faddalna ala alalamin. To sai zama jimlan ma bata da ma'ana gaba ɗaya, dan ka fara mai ma'ana ka kawo rakaka a tsakiya, ƙarshen ma sai zan babu ma'ana. Alhamdulillahi allazi faddalna ala alalamin ba zai fasaru ba, amma alhamdulillahi allazi faddalana, faddalana, kowace fataha ce faddalana, amma ka ce faddalna, ka yi ɗauri a kan lamun gidan lanjaye ku, to ba za ta fassaru ba a sayakin wannan aya. Don haka cewa suke alhamdulillahi da zai faddalana, mun gode wa Allah da ya fifita mu, bin nubuwati, ya ba mu annabta, wa taskhiril jinni wal insi, ya hore mana tsuntsaye, wato mutane da aljanu, wa shayatin, ya kuma ba mu shaidanu. To me bambanci? Ya ce taskhirul jinni wal insi wash shayatin, Allah ya hore mana aljin, aljanu, wal ins, da mutane, wash shayatin, da shaidanu. Me bambancin aljinnu wash shayatin? Ala da aljinnu da ash-shayatin dukkan su aljanu ne.
Amma aljanu na ƙwarai, mutanen kirki, mumunan cikinsu musulmi, su ne aljinnu. Aljanu mutanen banzan cikin aljanu su ne shayaɗi. Shi yasa da aka je sama, ai Allah bai ke taurari su jefi aljanu ba, su jefi shaidanu. Ya ce walaƙad zayyana sama a duniya bi masabiha waje Allaha rujuman liljinni a alishayaɗin, su zan masu yin jifa ga shaidanu. An gane ko? Shayaɗinil insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. To in misali kace shedan shedani kawai da aljini duk ɗaya ne, to can da Allah ce shayaɗinil insi wal jinni fa, shedanin mutane da aljanu. To kinan a mutane ma akwai aljanu? A'a, mutum duk wanda ya zama na banza shi ma zama shedani. Ai kaga bai zama aljani ba, amma ya zama shedani. Don haka Allah ce shayaɗinal jinni wal insi, shedanin mutane da shedanin aljanu. Ashe cikin mutane ma da shedanu. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, sashen su sai yayi wahayin magana, mana ya ɗau magana zai ga ma wancan zukhrufal qawli, kuma magana ta ƙarya, gururan dan a rudar da mutane. Su kansu aljinin sun ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika, muna da na ƙwarai salihuna kenan, wa minna duna zalika, a cikin mu kuma akwai wanda ba na ƙwarai ba. To na ƙwarai din salihuna su ne aljinnu, duna zalika din kuma su ne shaidanu kenan. An fahimta ko? Allah ya fahimtar da mu. Don haka Allah ya kore mana mutane, ya hore mana aljanu, ya kuma hore mana shaidanu. Shaidanun nan zaka same su cikin mutane da kuma cikin aljanu. Ya fifita mu ne ala kafirin, wato sama da yawa yawan min ibadihil mu'minin, cikin bayinsa mu'minai din. Wato su kansu bayin mu'minai din Allah ya fifita mu sama da yawa yawansu. Cikin bawa in ya kai mu'mini ai ya je kusan akasal gaya ne. To amma cikin mu'minai din ma Allah sai ya fifita mu akan mu'mini. Saboda mu'mini ya kai annabi ne? Bai kai annabi ba. Su kansu annabawan ba ɗaya suke ba. Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din. Haƙiƙa mun fifita sashen annabawa wani ya fi wani. Don haka muna godiya wa Allah da ya fifita mu, ya ba mu annabta, ya kuma ba mu magana tsuntsaye, ya ba mu mutane, ya ba mu aljanu, ya ba mu shaidanu. Kai, mun gode wa Allah da ya fifita mu ala kathirin min ibadihi almu'minin, a bikin da yawa yawa cikin bayansa masu imani. Haka ya kamata shi ma wato malami kullum ya riƙa gode wa Allah da ya fifita shi akan mutane da yawa daga cikin musulmi da mu'minai. Annabi wancan ai ba cin hanci ya bayar ba, yana zaunansa Allah ya bashi. To kai ma ai ba cin hanci ka bayar ba. Duk wani malami da ka tambaya yanzu, in ka bincika a makarantarsu suna almajiranta, watakila a lokacin suna da yawa, sun kai mutum 10 ko 20 ko 30, amma yanzu mutum 4 ne malamai, sauran duk sun zama 'yan kasuwa, wani ya zama manomi, wani ya zama ɗan siyasa, amma wanda yake intisabi da malantan bai wuce mutum 4 ba. To su wannan mutum hudun da Allah ya ba su sai su gode wa Allah, Allah zai faddala na ala kafirin min ibadihi mu'mini, wanda ya fifita mu akan da yawa yawa cikin bayansa mu'minai. Shi wancan da ya je kasuwa ba mutumin banza ba ne, ku fahimta. Shi wancan da ya koma noma ba mutumin banza ba ne. Shi wancan da ya koma siyasa ba mutumin banza ba ne. Amma Allah bai zaɓe shi ya zama cikin malamai ba, kuma da karatun da komai, amma ya koma ɗan kasuwa ne yanzu. Akwai wanda malami ne, amma yanzu shi kansa a karan kansa shi ma cikin 'yan kasuwa yake lissafa kansa, baya lissafa kansa cikin malaman, don ya san alaƙarsa kaso 8 ko 9 cikin 10 duk da 'yan kasuwa ke ba da malamai ba. To zaɓi ne na Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Allah mun gode maka bisa ni'imar da ka yi mana. Sai Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud.
Annabi Sulaimanu ya gaji Annabi Dawuda. Wa waritha Sulaimanu Dawuda. Annabi Sulaiman ya gaji, wa ya gada? Annabi Dawuda, saboda shine babansa. Bin haka ne ko? Annubuwata ya gaji annabta, wala ilma ya gaji ilimi, duna baki auladihi, kuma bayan wato sauran 'ya'yan. A wannan babin da aka ce wa waritha Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawuda. Wannan magana annabuwata wal ilma, ya gaji annabta, ya gaji ilimi, ai ba aya bace ko? Haka ne? Ita ayar cewa ta yi Annabi Sulaiman ya gaji babansa Annabi Dawuda. To tambaya, ana gadon annabawa ko ba a yi? Eh? Ana gadon annabawa?
Akwai ya'ya da jikoki da suka zamanto annaba.
Eh.
Kamar mutanen Annabi Ismail.
Eh.
Har zuwa su Yusuf da sauransu.
Eh.
Ko ba mu san irin gadon.
To ina nufin gadon kuɗi.
A gadon kuɗi.
Gadon kuɗi, gadon gona, gadon gida, gadon, gadon, gadon. Shi ilimi kam, ni abinda na sani ma, shi ilimi ba gadonsa ake ba. Ilimi yi ake yi. Ko ba fahimce ni ba? An ce abinda Annabi Dawuda ya gada ɗin annabta ne da ilimi. Allah sa ku fahimce ni. Shin annabta gado ake yi? Duk ɗan annabi dole ya zama annabi? Eh? Shin ilimi gadonsa ake yi? Duk ɗan malami dole ya gada da gurin? A magana ta gaskiya, abinda ake yin gado shine kaddarorin duniya. Kaddarorin duniya su ake gado. Ko fahimta, wannan zai kai mu ga ƙabaya, ba ƙabiyya ba, ƙabaya. Zan mana misali akan haka. Annabi Zakariya da bai samu haihuwa ba, ya ce rabbi inni wahana al'azamu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyan wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fa hab li min ladunka waliya. Sai yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ko kuma yarithni, akwai wannan kira'a kace yarithu, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ko kuma yarithni kai sukuni, yarithni wa yarith min ali Yaqub, ko wace ka kan da kai dai. Ina son yaron ya zama ya gaje ni kuma ya gaji iyalan, wato an gane ku, ba ni kar zai gado. Sai mu dawo maganar na Fatima alaiha salam da sahabban manzon Allah, musamman ma dai sayyidina Abubakar Siddiq. Barin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duniya, akwai abin da ake ce ma fai'u da kuma ganima. Idan kuka je gurin yaƙi, kuka gabza, kuka gabza, aka kori kafirai ko aka kashe na kashewa ko aka kama na kamawa, to su ɗin a karan kansu ganima ce, su ribatattun su kansu mutane, dukiyoyinsu ma ganima ce. In kun ɗebo tumaki da dabinansu da mai, duka ganimomi ne. Ya za a yi da ganima? Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. In kun zo ganima, a raba ta gida gida biyar, kashi ɗaya khumsi kenan, wannan na Allah ne, na manzon Allah ne. Manzon Allah zai ɗauka ya ɗebi abincin gidansa na shekara ko na gwargwadon yawan ganiman, amma a cikin khumusi ɗayan biyar. Sauran guda huɗu, kaso huɗu da suka rage, su kuma za a raba wa mayaƙan ne. Wanda ya je yaƙi da ƙafa a bashi kaso ɗaya, wanda ya je da doki a bashi kaso biyu. Saboda adalci irin na musulunci, har dokin kama yana da kaso a ganima. To kai ma ba kana cin abinci ba, shi kuma doki ba, shi ma yana ci, to shi ma za a bashi kaso ɗaya.
In misali aka ce kuma duka ganimomin mutane ne, wato bayi aka samu, to kasan doki kuma za a bashi mutum da ya cinye. Eh, wani Ibrahim, tun da ana maganan kasan ganima ba sai a bashi ɗaya shi ma ya ɗan kalmasa ba. Shi doki baya cin mutum, to amma yana da kaso kuma a wannan ganimar, kuma gashi duka bayi aka ɗebo. To bayin a lokacin ana sayarwa, sai a ware kasan doki, wannan kai na doki ne. To shi kenan kuma mai doki shi sai ya sayar ya sayo abinci a dokin, da shi doki ba zai ci mutum ba. An fahimta ko? To wannan ganima sunanta. To akwai fai'u. Fai'u kuma an je sai ba a yi yaƙin ba, abokan adawa duk suka gudu ba a yi yaƙi ba, tun aka ɗebo kaya. To wannan ba ganima ba ne, wannan fai'u kenan. Mayaƙa ba ku da komai a ciki, ba za a raba ba ku komai ba, wannan gaba ɗayansa na manzo Allah ne. An gane ku? Gaba ɗaya na manzon Allah ne. Dan Allah ya ce fa ma wajabtum alaihi min khailin wala rikabin walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Wannan Allah ne ya sallada manzonsa a wanda ya so ya ɗebo fai'u, tunda ba ku kai yaƙin ba an gudu, to ku za a ba ku ladan niyya. Gane ku? Sai kuma manzon Allah ya dan maka ihsani, sunansa ihsani, kar ka ce hakin mu ne. To shi kuma idan aka zo, manzon Allah zai cire kasansa na shekara guda, zai bai wa marayu. An fahimta? Zai bai wa iyalan gidansa da kuma ahal baiti. Bayan gidansa akwai ɗaiɗaikun ahal baiti wanda suke kusa da manzon Allah, zai ware musu. A samu marayu sai ya ware musu. A samu miskinai masu ƙananan ƙarfi. Da ya ce miskini ba wai mai guntulallen ƙafa ko mai ido ɗaya ba, kuma mai ƙaramin ƙarfi, ko da bai je yaƙin ba fa, ita ganima in baka je yaƙin ba za a baka ba. Amma fa tun da yanzu wannan mallakin annabi ne ko, to ko baka je yaƙin ba amma mai ƙaramin ƙarfi ne, annabi zai ɗauka ya baka. An fahimta? Wannan ake cewa fai'u. To sai aka je Khaibar. An gane ko? Aka je Khaibar, annabi ya samu fai'u a Khaibar. Wannan fai'u akwai wata gona da ake ce mata Fadak. Wannan Fadak sai manzon Allah ya ware wannan gonarsa ce tasa. Daga ciki ake cirewa manzon Allah abincin shekara na gidansa. An fahimta? To wannan yasa cewa akan yi kwana 3 gidan manzon Allah ba a hura wuta ba ne, ban gida da shi. Dama ga wata gona da ake ce mata Fadak, wannan ana cire abincin shekara ne na gidan manzon Allah. Me ya kawo aka yi kwana 3 ba daura ba ko ba gane ba? Ita ce gonar Fadak. To da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yi wafati ya koma ga rahmar Allah, wanda ya zo ya zama halifa shine sai da Abubakar Siddiq. Nana Fatima alaiha salamu sai ta aika wa Abubakar Siddiq cewa tana bukatan gadanta. Kuma fahimtar magana? Abin da ya jawo kin nake magana nan kenan. Tun da an ce wa warita Sulaimanu Dawuda, Sulaimanu ya gaji Dawuda. To ita ma na Zahara ke ta tura to gadanta da babanta ya bari na gonan Fadak. Lokacin da aka je, shi Abubakar Siddiqu a matsayinsa na khalifa, ina so da Allah a nutsu a fahimta. Wa'annan su ne manya-manyan saɓanin da ke addabar duniyar musulunci a yau, kuma sun taso tun daga cikin sahabbai har izuwa yau, kuma su suke mana tasiri watakila har izuwa gobe. Abubakar Siddiqu shi a karan kansa ba shi da wani ilimi da cewa ba a gadon annabawa, bai sani ba, bai da wani ilimin. Amma matar manzon Allah Aisha Ummul Mu'minin ‘yar Abubakar ce. Ana fahimtar maganar nan? Ita Aisha ‘yar Abubakar Siddiqu ce, ita matar manzon Allah ce. To ko da ta ji wannan magana cewa sai da Bahara ta aika tana buƙatar gado, sai ta taso ta ce babanta, ai ta ji manzon Allah ya ce na hannu ma'ashirar anbiya, mu taron annabawa, la nurathu, ba a gadon mu.
Ma tarakna fa huwa sadaqa, duk abin da muka bari to sadaka ne. Daga nan sayyidina Abubakar ya samu wannan ilimi. To mu ɗauka misali, Malam Musa Suleiman yana jujjuyawa da kuɗi, yana harka, yana kasuwa, amma kuɗin ba nasa ba ne, nawa ne. Kuna fahimci magana? Kuɗin ba nasa ba ne, nawa ne kuɗin. Dama idan ya mutu, su waye za su rikicin gado? Ba 'ya'yansa ne za su yi maganan gado ba? Idan yana so ya sanar cewa wannan dukiyar fa ba ta wace banda gado, kar ku zo ku rikici. Dan Allah zai je samu Malam Ibrahim a gefe ya gaya masa, koko a 'ya'yan wanda za su yi da'awar gado za a gaya wa? Kaga 'ya'yan za a tara, ku duba abin fa. Za ka tara 'ya'yan naka ne, Malam Musa, sai ka tara ka ce to kar ku ga ina wannan harkar kuɗi, ba kuɗi na ba ne ba. Kar na mutum ne zo ya rikicin gado. A'a, dama kawai ni ma ina riko ne, muna cin abinci dai, Allah ya rufa mana asiri duka. Sai zam ƴaƴan naka ba wanda ya san cewa kuɗin ba naka ba ne. Ana fahimtar magana? Sai wani daban ne ya zo ya ce ai kuɗin nan ba naka ba ne, ƴaƴan nan ina jin har shari'a sai an yi da su. Kuma ba haka ba ne. Jiya malam ɗan Tudun Wada a nan, ko baka nan watakila, yake gaya mana yana bin wani amininsa kuɗi 72,000 da wani abu ne. Sai aminin nasa ya rasu, kuma ba wanda ya san da yana bin sa kuɗin sai shi, sai wani abokinsu guda ɗaya, shi ne shaida. Abokin ya rasu, ya zo shi aran ma ya zo ya faɗi cewa yana bin wannan kuɗin. Shaida ɗayan, kaga akwai shaida ma fa, amma ɗaya ne. Shaidan ya zo ya tabbatar yana bin kuɗin, amma shi kuma wancan bai gawa 'ya'yan ba. To jiya malam ke gaya mana anan, 'ya'yan sun ce sai dai ya rantse da Qur'ani. Abokin babansu ne, kuma ga shaida guda ɗaya, amma sun ce sai ya rantse da Qur'ani. Ya ce a'a, shi tsakaninsa da wani sai ya yi rantsuwa kan kuɗi, ya ce shi ba zai rantsuwa ba. Jama'a, kun fahimci maganar? Kaga kenan in akwai bashin wani a kanka, akwai kuɗin wani a gurinka, dama 'ya'yanka ne aula da ka fara gaya musu. Bisni wannan hujjar, sai da Bahara alaihi salam ta ce a'a, inda manzon Allah ba a gadonsa, mu ne 'ya'yansa. A yanzu kuma babu wata 'ya sai ni kaɗai, dama ni kaɗai ce 'ya, balle a ce bai gaya min ba ya gaya wa sauran, to ni kaɗai ce. Kaga waye ya kamata ya gaya wa? Ni ya kamata ya gaya wa, to bai gaya min ba. Abinda kawai muka sani shine faɗin Allah, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa thnatayn falahunna thulutha ma taraka wa in kana wahidatun falahan nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Wannan aya ta Qur'ani ita kadai muka sani. Sannan ki Aisha, saboda kin ga dukiyar ta dawo hannun babanki, wannan zargin zai zo, saboda kin ga dukiyar ta dawo hannun babanki, yanzu ku za ku ci ganima. Shine kike ƙoƙarin nuna annabi ya ce ba za a yi gadon annabawa ba, wato babanki zai mamaye abin. Allah sa jama'a sun fahimci wannan. Kaga a hankalce dama za ta yi wannan zargin. To in annabin ya faɗa, me yasa kafin yau ke Aisha baki ta faɗa ba? Mu ƴaƴansa bai taɓa gaya mana ba. To wannan babban saɓani ne wanda ya taso ya raba kan al'ummar musulmi tsakanin Shi'a da Sunna. Don haka har na Fatima alaihi salamu ta bar duniya ba ta magana da Sina Abubakar, ba ta magana da shi, saboda ya hana ta gadon babanta, kuma tana da haƙƙin ta nemi gadon. Bayan mutuwarta ya je kan kabarinta, a wata riwaya an ce yana ta kuka, yana cewa ta gafarta mishi, amma ita ta riga ta koma ga Allah. Wannan dai saɓani da ke tsakanin duniyar musulunci Amma ni na fi gamsuwa da manzon Allah na da gado, mana ana gadon shi. Dalili shine abin da ta nafi yadda da cewa sai da Zahra na da gado gurin manzon Allah. Wannan aya da aka ce wa waritha Sulaimanu Dawuda, ‘yan Shi'a na kafa hujja da wannan ayar cewa gadon nan tabbatacci ne. Kai wasu malamai ke kalubalantar haka cewa a'a, ai duk malaman tafsiri abin da suka ce wa waritha Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaiman ya gaji Dawuda, shine ya gaji ilimi da annabta. Ni kuma sai ce to ai ba cinya ba kafar baya. Dama da menene za a gane cewa wane yana da gado ko bai da gado? Da me ake ganewa? Da ilimi. To kun yadda ta gaji ilimi? A'a, mun yadda ta gaji ilimi. To dama ba da ilimin ake gano wane yana da gado wane bai da shi ba? An fahimce ni? A to jahili zai ce ma wane yana da gado wane bai da shi? Dama ai da ilimin ne. To ko kun ce ai ayar tana nufin gadon na ilimi ne, to yanzu an yadda ta gaji ilimi kenan. To da me ake ganowa wane na da gado wane bai da shi? Da ilimin. To da wannan ilimin da ta gada ta gano tana da gado. Allah ya sa an fahimce ni. E yusi haka Allah ya ce lizzakar misal hazul unsayi. Da ka ita a matsayinta na ɗa mace, abin da za a ba da shi ne farhan nisfu, sai a raba dukiyar a ce rabin fadaka, a ce wannan gon take shi, rabi kuma sai a sanya wa baitul malin musulmi, tunda haka Allah ya ce. Allah ya ganar da mu. Wannan dai a daga cikin saɓani ne mai girman gaske, kawai mun dan yi shawagi ne, amma mu muna tare da Fatimatu Zahra alaiha salam, saboda a fahimtar mu ba yadda za a yi Fatimatu Zahra ta yi kuskure wani kuma ya daidai, ba zai yi ba. Dan annabi ya ce ita tsokar jikinsa ce. Duk duniya ba wani wanda manzon Allah ya ce wani tsokar jikina ne. In tsokar jikinsa ce fa kenan ita ma madadin manzon Allah take. Annabta ce kadai Allah ya ce bai bata. Kuma ba a gane ba. Kuma da a ce ita namiji ce ba mace ba, kenan kuma da Allah bai ce walakin rasulullahi wa khatamin nabiyyin ba, to sai ta zama annabi bayan manzon Allah. Allah ya ganar da mu. Amma abin da muke kira kuma shine, ni wannan ita ce fahimta ta. Waɗanda ke zagin Abubakar Siddiqu akan wannan su ma su kiyaye bakinsu. Abubakar Siddiqu babban sahabi ne, yayi musulunci da manzon Allah hidima ba 'yar karama ba. Ayoyi da yawa sun bayani akan darajojinsa. Ƙoƙarin amma fa wannan ba yana nufin baya kuskure ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kadai ne baya kuskure. Baya nufin baya kuskure, amma kai ka zo ka ce ai Abubakar kaza, Abubakar kaza, ka kiyaye bakinka. Kar ka je gurin taba mutumin da ya fi ka daraja, yar karamar darajar da kake da ita a gurin Allah ma ka rushe ta ka dawo zero. Kuma ba gane ba. Shehu Usman dan Fodio ya ce wal mu'minu yaltamisul ma'azir. Shi mumini kullum yana nema wa dan uwansa mumini uzuri ne. Wal munafiqu, shi ko munafiki, yaltamisul uyuba, kullum ƙoƙarin nemo ina laifinka yake. Ina laifinka yake kawai, ina ne laifinka, ba wai yi maka uzuri ba. Amma shi kuma mumini ko da kai ba daidai ba, sai yayi ƙoƙarin nemo wani uzuri shi, to babu mamaki saboda uzuri kaza ne, ba mamaki saboda uzuri kaza ne. Yanzu misali mutum ne ka kira shi a waya sai bai ɗauka ba, wani zai ce haba, ya kira sau da ya kira sau ce wane me yake ban, har sau biyu na kira shi bai ɗauka ba, me yake ban, kamar wani abu nake nema a gurin shi. Kai ko ka kasa yin uzurin, babu mamakin wayan nan ba a hannunsa take ba, babu mamakin ya jona caji, babu mamaki yana tuka mashin yana ƙara brrrr baya jin ƙarar wayar, ba mamaki yana kan mota za ta fi kasuwar ƙauye, hayaniya da ƙura baya jin wayar. Akwai uzurka, babu mamaki yana cikin sallah, babu mamaki babansa ya kira shi suna magana, babu mamaki yana karatun Alƙur'ani, Ƙur'anin zai bari ya ɗau wayar ka. To shi musulmi kullum zai riƙa nemo musulmi dan uwansa uzuri ne, wataƙila wani saboda kaza ne, wataƙila saboda kaza ne. In ka kure uzurkan gaba ɗaya zan babu wani uzuri, sai ka ce to kuskure yayi.
Kuma ba ganganci ba ce wa ya tabbata wani yayi kuskure. Shi ko kuskure, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah kar ka kama mu in muka yi mantuwa ko kuma muka yi kuskure. Da haka ya kamata a riƙa yi wa musulmi, ba neman laifin sa ba. An gane ko? Da laifin kuma da muke yi mu ma Allah ka suturta muka rufa mana asiri. Don haka Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dauda, annabi Sulaimana ya gaji annabi Dauda, shine annubuwata wal ilm, ya gaji annabta, ya gaji ilimi, duna baki auladihi, banda sauran ƴaƴan. Mana sauran ƴaƴan ba su gaji annabta da kuma ilimin nan na annabi Dauda ba. Wa qala, annabi Sulaimana ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To ya ce ya ayyuhan nasu ne saboda girmamawa ga mutanen. In ba haka ba, a majalisar annabi Suleiman aikin mutane ne da aljanu da shaidanu da tsuntsaye da dabbobi. An gane ko? Ya kamata annabi Suleiman ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutane fadawa da. Amma me yasa ya ce ya ayyuhan nasu? Saboda girmama mutane din, daga darajar su, mana sun fi sauran duk wanda ke gurin yana bayan mutane. Kamar faɗin Allah cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, kace ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku duka. To manzon Allah manzancin sa iya mutane ne? Aljanun fa, dabbobin fa? Amma an ce iya mutane ne saboda a nuna shi dan adam din akwai wata daraja ta musamman, tunda shi kansa annabin shi ma mutum din ne, to sai ake fifita jinsin dan adam din. Dan haka ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku sani ullimna mantiqa bayr, an fahimtar da mu maganar tsuntsu. An gane ku? Shine fahamu aswata, za mu fahimci wato sautin. In tsuntsu yayi sauti ya ce kurkudu kurkudu kurkudu, mun san me yake faɗa. Kukuruku zakara, mun san me yake faɗa. In bijimi yayi ƙara, jakin yayi ƙara, duk abin da yayi ƙara, annabi Sulaiman ya ce mun san me yake faɗa. Kai ku dakata, ba maganar tsuntsaye ba. Wa utina min kulli shay'in, ba alfahari ba, amma kowane irin abu Allah ya ba mu, komi. Yi utahul anbiya wal muluku, duk wani abin da ake baiwa annabawa da masu mulki, masu sarauta, ba wani abu na duniya ko lahira wanda Allah bai ba mu. Don haka inna hadhal mu'uta, lalle wannan abu da aka ba mu, lahuwal fadlul mubin, wallahi shine falala bayyananne, albayyinu zahir, wato falala bayyananniya. A cikin dan adam a ce a duniya yayi ikrari da bakin sa ce babu abin da Allah bai bani ba, to ko bai kada ya ce alhamdulillah ma ya shi kai. Kun bayyanta? In ka ce ka gaskiya ne kan Allah ya hore mu hanyar cin abinci na cikin sauƙi nake cin abinci, to ko baka ce alhamdulillah ba ma ka faɗa. At-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun, inji manzon Allah. Kawai ka ce Allah ya min ni'ima kaza ma za a rubuta kai godiya. Ba wani sai ya je kasuwa ya ciwo roji a kasuwan saboda kar ka gane shi sai dai kai wani Anas gaskiya garin ana shan wahala. Kama ya ka duba malam, ga zafi ga Ramadan, kaya in ka kasa ma ba mai saya, ga cashless, aljihunsa a cike ba, dan kai dan kar ka tambaye shi ne. Da wannan za a rubuta shi a matsayin ya butulcewa Allah. Amma kai malam Anas, alhamdulillah kasuwa ta yi daidai. Kai kar ma ka ce alhamdulillah kasuwa ta yi daɗi. Ai a kasuwan nan malam da yanje na sai buhu uku malam, kowane buhu 800 na samu. A iya buhu uku nan malam Anas, gobe ko ban fita kasuwa ba ina da abincin gobe Allah ya. To kar ma ka ce alhamdulillah, ka je ka ci gaba da harkokinka, za a rubuta ka a gurin Allah ka yi godiya. Da haka kare ya zama kullum kuka ne, kullum kuka ne, kullum kuka ne. Ka ɗan gode wa Allah mana ko na sau ɗaya malam. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da haka annabi Sulaiman ce inna hadha la mu'ta, lalle wannan abu da aka ba mu, lahu wal fadlul mubin. Sai Allah ya ce
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah tabaraka ta'ala ya ce wa hushira li Sulaiman, aka tattaro wa Sulaiman hine jumi'a, aka tattaro wa Sulaiman junuduhu, rundunarsa, min aljinni, cikin aljanu, Wal insi, da mutane, wa tayr, da kuma tsuntsaye. To me yasa a nan ake gabatar da aljanu kafin mutane? Saboda magana ce ta ƙarfi, magana ce kuma ta cikin ta ana iya samun mutanen banza. In an ce runduna, ai akwai iska a ciki. To sai aka fara gabatar da aljanu kuma. An gane? Ya ma'asharal jinni wal insi qad istakfartum min al ins, afwan, ya ma'asharal jinni qad istakfartum min al ins, ya ma'asharal jinni wal insi in sabatum an tanfuzu min aqwaris samawati fanfuzu. Sai aka fara kawo duk gurin da ba mai kyau ba, sai an kira aljani. Amma in guri mai kyau ne kuma, sai an fara kawo dan adam sannan. Wato kullum Allah da mana hannunka mai sanda cewa wai kai ɗin ba ƙaramin mutum ba ne ba, kai babba ne a gurina. Amma sai ɗan adam kuma sai ya wulaƙanta kansa. Wani mawaƙi ya ce mai yahun yaskulul hawanu alaihi ma li jurhin bi mayyitin ilam. Ya ce ai mai yahun, wanda ya wulaƙanta kansa, to yaskulul hawanu alaihi, shi wulakanci abu ne mai sauƙi a gurinsa. Don ka wulaƙanta shi, dama ya riga ya wulaƙanta kansa tun da farko, da kan wulakanci a gurinsa abu ne mai sauƙi. Kamar yaya? Sai ce ah, ai ma li jurhin bi mayyitin ilamu. To wanda ya riga ya mutu, dan ka kwarzane shi zai ji ciwo? To wanda ya wulaƙanta kansa kamar ya riga ya mutu ne. Da ka dan ka ƙara wulaƙanta shi, dama wulakantaccen ne, shi bai san kai komai ba. Mai daraja ne in ka wulaƙanta shi zai ji ba daɗi, amma wulakantacce ina ruwansa? Allah ka kiyaye mana mutuncinmu. Don haka mun taro masa mutane da aljanu da tsuntsaye fi masirin lahu, a wata tafiya da yayi. Fahum yudha'una, dukansu suna taruwa, ay yujma'una, za su taru, thumma yusaquna, sannan a kora su, hatta idza ataw.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana cikin tafiya hatta idza ataw, har lokacin da sun ka taho ala wadin namli, wato wani kwari wanda Allah ya kira shi wadin namli, wato kwarin tururuwa kawai, kwarin tururuwa, saboda yawan ɗakuna kuma gidajen tururuwa ko ramukansu a gurin. Sai Allah ce kai kwarin ma gaba ɗaya nasu ne. An gane ku? An ce wannan kwari huwa bi ta'ifi na can ba'ifa aw bi sham, ko kuma yana Sham. Domin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yana daga cikin waɗanda Allah ya kawo su suka rayu a Sham. Kusan duk yawancin annabawa ma gaskiya a Sham suka yi rayuwa. Tsakanin Sham da Misra da Filistin yawancin annabawa nan suka rayu. Shi sa duk duniya, alƙiblar duniya duka na gabas ta tsakiya. In ƙasashe na wajen China, ina wajen ina, to alƙiblar su komin su na gabas ta tsakiya ne. Ƙasashen da suke yammacin duniya, America, Venezuela, Brazil, duka alƙiblar su kullum idan su na gabas ta tsakiya ne, saboda nan ne cibiyar duniya. Duk annabawa da Allah ya turo nan ne, anan suka yi rayuwa. Da haka nan wa da namli take. An gane ku? Namluhu, an ce tururuwan da ke gurin sigar, wato ƙanana ne, auki baro koko manya, ɗayan biyu ne. To wannan ka ai ba amfanin faɗa ba, dama kowa ya san ai ƙanana ne ko manya, kowa sani ko? Dama tururuwa ko ta zama ƙarama dai ko ta zama babba, babu tsakatsaki. In ba ƙarama ba ce babba ce. Wata kala rawa ya ce in an ce maka wai wankan tarwaɗa tsoronka ake ji, wallahi kai baki ne. Amma zan ce wani wankan tarwaɗa, gane ko? To inda wanka ne ke sa mutum ya yi haske, shi tarwaɗan fa a ruwa yake. Ya kamata a ce ya fi komai haske. To kawai baki ne malam. An fahimta ko? To ƙalan namlatun, sai wata babbar tururuwa, an ce malikatun namli, sarauniya cikin wa'annan tururuwan, da ta hango tawagar Annabi Suleiman, wa qad ra'at junda Sulaimana, ta hango rundunar Annabi Suleiman ana tafiya kamar hadari. Mala aka ci maka rundunar da mutane ba iyaka, aljanu ba iyaka, shedanu ba iyaka, tsuntsaye ba iyaka. Kai akwai tsuntsayen da na taba gani a wani gari, ina jin ko a Bajoga ne, na je karatu Bajoga. Wasu tsuntsaye ne suka wucewa, Wallahi sanda ƙasan ya zama inuwa gaba ɗaya. Wallahi sanda ya zama inuwa malam. Saboda sun rufe sararin samanai iya dai inda muke sun rufe ko ina malam. Lokaci guda komai ya koma inuwa, tsuntsaye ne kuma. To sai zama wannan tsuntsaye kuma nau'i ɗaya ne, shi kuma tsuntsaye daban-daban. Allah ce wa tsaira mahashura kullun lahu awwab. An tara tsuntsaye, an tara kala-kalan tsuntsaye, ga dabbobi, zakanya ne, ga damisa, ga kura, ga mai, duk suna ciki. Ba to yana nan waye isa? Ga aljanu, wani kansa kadai ya kai masallacin nan. To bai isa ya komai ba saboda tsoron Suleiman. Ga mutane, mutane kuma ka san wani shi ma aljani ne, mutum ne a zahiri amma shi kansa aljani ne, dan hatsabibancinsa yayi yawa. To kaga wannan in suka tunkaro guri ai sun fi ƙarfin hadiri ba. Da ka tango abu ba iyaka, ta ce kai ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa, ya ku jama'a ta tururuwa, udkhulu masakinakum, kowa ya koma daki, kowa ya koma cikin gida, domin la yahdimannakum Sulaiman, kada Sulaiman ya kakkarya min ku. An gane ko? Sulaiman ya kakkarya min ku wa junuduhu, da shi da jama'arsa su kakkarya ku, wahum la yash'urun, su alhalin ma wata kila ba su san sun karya kun ba. Don haka wannan runduna kai kowa ya ɓoye yanzu, ta ba da umarni da gaggawa. Dama ina jin kamar irin mulkin sojan nan take. Nazzalan namla, an saukar da wannan tururuwa, wato manzilatal uqala fil khitab bi khitabihim, wato matsayin masu hankali, aka yi magana da irin magana masu hankali. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. La ya ai ta wata kila ba haka ta faɗa ba, amma Allah yayi magana da harshe irin harshen mutane saboda mutane din su ji su fahimci me aka faɗa. Amma inda Allah ya mana yaran tururuwa, ya mana abin da tururuwa ta faɗa, wa zai gane? Sai in akwai tururuwa a cikin mu ne zai gane ko? Da haka sai Allah ya magana da irin yaren mutane. Sai Allah ya ce
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah subhanahu wata'ala ce fatabassama Sulaiman ibtida'an. Annabi Sulaiman kawai sai ya fara murmushi dhahikan, kai ya koma daga ƙarshe ma ya koma dariya. Tabassama dhahikan, yayi murmushi yana dariya. Abinda ake nufi da farko ya fara murmushi hin ibtida'an, wantiha'an kuma ya koma dariya saboda abin da ke faɗa min kauliha, saboda maganarta. Wa qad sami'ahu, ya ji wannan magana min thalathati amyalin, tsakaninsa da wadin namlin fa mil 3, mil 3, kilomita 5 kenan, kilomita 5 tsakaninsa da ita, amma ya ji maganar tururuwa. Wannan Suleiman kenan. Dan uwa, yaya Allah kuma? Wannan Suleiman ne ya ji maganar tururuwa, tururuwa da za ta iya hawa jikinka ma baka san ta hau ba. Shi maganar ta ya jiyo daga kilomita 5. To nace shi kuma Allah wani irin ji yake da shi? Dan haka dan uwa, kar ka ɓoye ka je ka shirya wani makirci, munafurci game da wani. Wallahi Allah na ji. Ga Suleiman ma na iya jiyo maganar tururuwa tun a kilomita 5, to balle Allah Suleiman. Karka yadda a kulla ma wani munafurci da kai, za ka yi da na sani. Hamalatu ilaihi rihu, iska ce ta ɗauko masa wannan magana. Dan haka da ya ji wannan magana, fa habasa jundahu, ya ce ku saurara, a tsaya. An gane ku, a saurara. Hina ashrafa ala wadihim, lokacin da ya kusan isowa wannan kwari, ya ce ku saurara. Aka dan ba su dama hatta dakhalu buyutahum, kowace ta shige gida. Wa kana junduhu rukubanan wa mushatan, an kasance runduna akwai rukubanan masu tafiya kan ababen hawa, dawakin raƙuma da kuma wato giwaye. Wa mushatan jam'u mashin kenan, mushat jam'u mashin, kamar rumat jam'u rumat jam'u me? Jam'u ramin.
Su'at jam'u sa'in, an gane ko? Mushata akwai mai tafiya kafa fi hadha sayri, a wannan tafiya da ake. Wa qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, auzi'ni, Allah ka kimsa min, kai mini ilhama, an ashkura ni'matak, nazam ina gode ma ni'imarka, allati an'amta biha alayya, wace ka ni'imta min ita a kaina, wa ala walidayya, kuma ka ni'imta wa iyayena, wa an a'mala salihan, Allah ka nufe ni da aiki na ƙwarai, tarbahu, wadda zaka yadda da wannan aiki, amin. Sannan wa adkhilni bi rahmatika, Allah da rahmaka nake so ka shigar da ni, fi ibadika salihin, cikin bayinka salihai, wato al'anbiya, cikin annabawa, wal awliya, da waliyai. Ku duba Annabi Sulaiman, annabi dan annabi, ga sarki, ga sarauta, ga alƙalanci, ga komi, yana cewa Allah ka kimsa min in gode wa ni'imarka, wa an a'amala salihan tarda, ka sa in zama daga cikin masu aikata aiki na ƙwarai wanda za ka yi da shi. ‘Yan uwa, yana daga aiki na ƙwarai wanda Allah ya yarda da shi, ba wai zai yarda da shi ba, ya yarda da shi, taimakon maraya. Taimakon maraya na cikin aikin da Allah ya yarda da shi ne, ba wai zai yarda ba, ya yarda dan shi ya ce ai. Yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair. Ya ce wa an taqumu lil yatama bil qist. Ku tsaya wa maraya, ku tsaya wa bukatunsa da damoyinsa bil qist, ku yi masa adalci. Ranar sallah ba abin da ya kai wa yaro muhimmanci kamar sabuwar riga. Ɗanka da yake kai ne uba, kana kallon kai ne mai komi, kawa ɗanka sabuwar riga da sabuwar hula da sabon takalmi da agogo, ɗanka ya huɗu ya cancare. Shi ka wancan mai mara uba maraya, kamar kana ce masa ɗiyar kai ma ubanka ya zo ya maka bana. A madadin kai da kai da wancan da wancan ku haɗa ƙarfi da ƙarfi, ku tufatar da wannan marayan, Allah ya farin ciki da ku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce as-sa'i 'ala al-armilati wal aitami, duk wanda ke tsayawa al'amuran wato bazawara wacce ba ta da miji, mijin ya mutu ko kuma saki, amma saki na fi sabilillah, da kuma marayu, duk wanda ke taimakon su, ana wa huwa kahataini fil janna, da ni da shi muna nan a aljanna tib da taya, ba za mu rabu ba. Wannan masallaci ƙarƙashin wannan tafsiri muna da kwamitin tallafawa marayu, kowa ya sani. Gashi mun sa ranar 25 za mu kaddamar da wannan program na raba kayan marayu. Har zuwa yanzu kayan da muke da shi watakila bai kai adadin marayu da aka kawo. Kullum sai an kawo adadin marayu, wannan ya ce ga maraya, wannan ya ce ga maraya, amma kuma ba a kawowa kayan marayu. A masallacin nan na gaya mu, kowa in zai sa kishi a ransa, ba wanda ba zai iya ɗinka wa maraya ɗaya kaya ba. Yanzu don Allah in muka ɗinka wa maraya ɗaya kayan da biyocin 1,500 kuma 2,000 ba, a na masallacin nan iya mu kaɗai mun samu kayan mutum nawa? A cikin masallacin za a samu wanda zai iya wa maraya ɗaya, biyu ko uku. Don haka muna kira gare ku da babban murya, Allah fa ya zuba ido yana kallon mu. Sun maja'alnakum khala'ifa fil ardi linanzura kayfa ta'malu. Allah ya aje mu da dan ya ga yaya za mu yi. To mu nuna wa Allah cewa mu masu taimakon ƴan adam ne, masu taimakon bayi ƴan uwanmu. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawan yana taimakon dan uwansa. Marayun nan ƴaƴanmu ne, ƴaƴan ƙannanmu, ƴaƴan yayinmu, ƙannanmu, ƴaƴan abokanmu, waɗanda suka mutu ba dan ba su da dabara ba, ba dan ba su da ilimi ko ba su da kuɗi ba, a'a, lokaci ne yayi. Kuma fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kai ma da lokacin ka yayi zaka mutu, yar uwa ke ma da lokacin ki yayi zaki mutu, ƴaƴanki sun zama marayun. Gwargwadon yadda kika taimaka, ka taimaka aka yi wa ɗinki a marayun wasu, watakila kai ma in baka nan haka Allah zai kawo a kula da naka marayu. Da kamata da kuke gida, wacce take da hali da dama ta ɗinka kaya guda biyu ko uku ko huɗu ko 10 ta kawo saboda waɗannan marayu. Kar ku yi tunanin cewa za ku kawo mana kaya ba abu ba, mu muna da kayan da za mu saka. Kuma 'ya'yanmu waɗanda suke da gida, suke gida, muna da yadda za mu yi musu sutura, za mu iya ɗinka musu. Abin damuwar shine wato waɗanda suka mutu suka bar 'ya'ya, su ba za su dawo duniya su wa yaransu kaya ba. Bai kamata mu bari ranar sallah yaran su yi takaici, su yi jimaman rashin iyayensu. Uban ya saba yi masa, ya fashe da kuka, a ce me ya faru, ya ce da babana yana da nima da yaro. A lokacin ko da ya zama kunji kunya, da ya zama kunji kunya.
Don haka ku taimaka ku yo ɗinkin nan ku kawo, in iya yadin ne ka kawo yadin, ga kwamitin tafsirin nan nan. A gefe guda kuma wani wanda ya kamata shi ya kawo gudumawar kuma sai ya zo shi ma ci shi ma maraya ne. Jiya wani mai mata biyu sa wani shi ma babansa ya mutu. Matansa biyu ce babansa ya mutu. A'a. Ai a shari'a yaro ƙarami ne wanda bai balaga ba shine maraya. Da aka yi haƙuri ba za mu sa sunanka ba. Kai ma muna neman yanzu ka ɗauko wa mutum ɗaya ko biyu ne ka kawo. Ka ɗauko wa mutum ɗaya ko biyu ka kawo. Idan ba za ka iya kai ɗaya ba, sai ku haɗa da ni da malam ana sai mu yi wa mutum ɗaya. Alal akalli mun taimaka. In ba mu kai wannan ba, to ga asusun marayun nan ko ba nan yake ba. Sai ka ɗauko ɗan 500, 1,000, 200 ka zo ka jefa a ciki. Wannan ana haɗawa zai taimaka mana. Shi wannan kuɗin da ake sakawa a nan, ku sani ba za mu sai kayan marayu da shi ba. A'a, waɗanda ke kawo mana yadin duka, ai ɗinka yadin za mu yi. Ɗinkin ai za mu ba da kuɗi ko? To wannan kuɗin naku da shi za mu ba da kuɗin ɗinki. Idan kuɗin ya fi ƙarfin na ɗinki, ai marayan ba iya riga da wando ba, akwai takalmi wataƙila. Sai mu ba da 1,000, 1,000, Allah kalla ko irin takalmi gara ya wayan nan ya je ya saya. Ya fi a ce ya tafi babu takalmi. Wannan ita ce hikima. Duk abin da kuka bayar na kullum, kwamitin tafsirin nan sai sun rubuta shi, sun san abin da aka bayar ranar kaza ga watan kaza. Za a zo a yi lissafi, ran da za a rabar da kayan nan, ku za a gayyato mazanku da matanku, ku zo nan a yi abin a gabanku, a baku ku tafi. Ba namu ba ne, wannan taimakon kai da kai ne. Don haka da Allah duk wanda ke da dama ya yi wannan agajin, wanda bai da dama ba ya isar ma wanda yake ganin in na gaya ma wani zai yi. Annabi ya ce addallu ala alkhairi ka fa'ili, wanda ya nuna ma wani hanyar yin alkhairi za a rubuta kamar shi ma shi yayi ne. Kuma babu mamaki dan uwa, kana ganin ai kai ayyanka ba su da matsala, shikenan ai kai kana nan. Wa ya gaya ma za a yi sallah da kai? Yanzu fa tsakaninmu da sallan kwana wajen 12. Shi ku Allah ya ce ba kwana 12 ba, wa ma tadri nafsin ma za ta ksibu gadan. Gobe ma baka san me za a yi ba. Tana yi wa yanzu kayan da ake hada wannan ya zama ma akwai ƴaƴana za a ba ƴaƴana. To mene daga na faɗi na mutu ba shikenan ba. Abinda kawai kwamitin tafsirin za su yi, za su ce to malam ya asasa wannan abin, to gashi shi ma ya mutu, mu ɗebo yaransa ko biyu ne a sa a ciki. Kuma kai mai sauraron ma babu mamaki da 'ya'yanka za a yi, dan tana yawa yau ko gobe kai ma ka mutu, sai mu ce tawana kullum yana zuwa tafsirin nan, kuma ga yana kawo gudumawar taimakon marayu, yau babu shi. Da Allah ‘ya'yansa in ba za mu iya yi musu duka ba, mu kawo guda biyu ko uku mu saka a ciki. Za mu yi wannan hikimar. To ba na mutum ɗaya ba ne, na kowa ne. Don Allah wanda ke da dama ya kawo, wacce take da dama karatu na kai miki gida ki kawo, saboda a taimaki 'ya'yan musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kuma ka sani ko baka taimaka ba, Allah zai kawo waɗanda za su taimaka. Ko baka taimaka ba, marayun nan za a yi musu. Tarihi kuma zai rubuta ba a yi da kai ba, ba kai ba. Tarihi zai rubuta ba a yi da kai ba. Akwai wanda kuma ya kawo min yarinya yar shekara 2, satin ta ɗaya da yayewa ya kawo, wai ya auri uwar kaza kaza, yanzu an yaye iri ya kawo. Wannan yar shekara 2 fi sabilillahi, ai kai za ka yi. Ko ba gane ba? Yarinyar da satin ta ɗaya da yayewa sai ka kawo mana ita kwamitin marayu, ka samu kuɗin auren uwarta, amma ba za ka samu kuɗin yi mata sutura a ita ba. Idan muna akwai lalaci fi sabilillahi. Ni wallahi yar shekara 2 ko ba kwamitin tafsiri, ni kadai ina zaune a gida, duk talauci na, ba wai wata na auri uwarta nake zaune da ita ba. Kai ka auri uwar ka kawo min ka ce yar shekara 2 nan ba ta da kayan ɗin sallah, ni a jikina wallahi sai na yi mata kayan sallah, wallahi zan yi. Amma kaskanci ne kai wannan yar shekara 2 zuwa ga kwamitin marayu. Muna da gida masu marayu 9, sai muka ce wannan mutum taran a ɗebo mana guda 4. Ba zai yi mu tattare alherin duk muka yi gida ɗaya ba, mu kuma ba za mu iya musu gaba ɗaya ba. To kuma an ce ma la yudraku kulluhu, kuma la yudraku kulluhu, abinda ba za ka iya samu duka ba bai kamata kuma ka rasa duka ba. A kawo mana 4, za mu yi wa 4 kayan sallah, sauran jama'a su ma a je a yi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya bibbi, kowa ya ɗan samu kaɗan kaɗan. To muna roƙon Allah, iyayen marayun da suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama ya yafe musu. Su marayun da suka ragu, Allah ya musu albarka, ya laya mana, ya sa musulunci amfana da su. Allah ya kashe mu da su akan sunnar Manzon Allah.
Mu da muka rage kuma, Allah ka ba mu daman taimakawa ƴaƴanmu da kuma su marayun gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara masu lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan sau da muka kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, ma sai ya zuwa da kamar da kace.
A sauran tambayoyi zan.
To, a dan saurara har ma an ce akwai sauran kwantin tambayoyi, wannan su ne?
Wannan wai yana ji a maƙwabtansa ana sanya sunaye ire-iren waɗannan.
To, wani bawan Allah ya ce yana jin a makotansa ana sanya sunaye ire-iren Na'ima, Munira ne ko Manira? To, Munira dai ko Manira, yanayin abu ne ban gane A ne ko U ba. Munira. To, Anita, Kamila, sai Ɗaiba ko Taiba, ai Ɗaiba ɗin ne, o Ɗayiba, Ɗayiba, sai Sha'awa. Wannan kuma rumbu ne ko mene ne? Rumbu, sai Zirki Fulu. To, wa'annan shine sunan da da yake ji makwatansa ana sakawa, ana saka Na'ima. To, yawancin aka an saka Na'ima to Fatima ne. Sai dai mutane in aka faɗi suna kuma sai zama ga lakabin kawai ake kira, asalin sunan sai ya bari. An fahimta kun? Ita ma Munira Fatima ce, ba Munira ba, ba Manira ba, Munira to Fatima ce. To, Anita kuma ban san shi ba. Eh, sunan waye?
Anita yake.
Eh, Anita, I wato A A N I T A, Anita. To, wannan ban san ta ina ya samu asali ba. Eh, oh, a gurin Kiristoci samu ko? Itin da an samu wanda ya sawa yarinya ce sunan yarinya Ima, kuma na iban liman ne ya sawa Ima a yarinya. Da na bincika aka ce ai ya je yawon duniya ne Lagos, sai ya jiyo da ya dawo aka ce tun da har ya je Lagos ya yi bariki, to an baka na ibn liman. To kaga Lagos ai akwai Emmanuel. To da ya jiyo ai an ce shine na'ibi liman baya nan zai yi suna, sai ya ce sunan yarinya Ima. Na ce to a Kiristocin ma Ima ɗin a namiji ake sakawa ko kuma kun sa a mace? Duk tafiyan su ɗaya ne. Emanuela sunan mace Emanuela. To kuma mai ne ba namu ba ne. Sai Kamila, in ka ji Kamila ita ma na Fatima ne. Sai Tayyiba, Tayyiba in Tayyiba yake nufi na Fatima ne. In wani abin da kuma to ba mu san waye ba. Sha'awa kuma ban san ta ba. Allah raba ta da sha'awar zuciya. Sai Rumbu, wannan kuma wanda ya rumbu yake nufi to shi wannan baya bukatun dogon. Ai za ta yi ci da yawa kuwa. Domin suna na tasiri akan wanda aka sa wa sunan. Sai Zulkifil, in Zulkifil yake nufi kuma to annabin Allah ne. An gane ko? In annabi ne, in Zulkifil ne to annabin Allah ne, yana nan ba a Qur'ani. To sai wata tambaya mana. To lokaci yayi ko? To da haka muna da kuma
Mutumin da yana kafara kuma sai wani jinya ya same shi, menene matsala?
Mutum yana kafara sai wata jinya ta same shi, ba sai aje kafaran ba ya jinya tukuna? Sai ya warke. In ya warke din ma tukuna ya dan ba da tazara. Kar daga warkewa ya ce to bari in koma kafara, Allah baya son haka. Ya dan ba da tazara, ya tabbata likitoci sun sa ya warke da zai iya azumi, sannan sai ya dora daga abin da ya bari a baya.
Ko mace mai jinya kuma haka ne?
An gane ko? Sai ya dora, domin in dai misali haka kawai ne ba jinya, yayi 60 zai yi, sai ya guda 30 ko 50 ya ce bari dan huta, to duka sauran sun rushe. Amma wannan aina sun faman kana minkum maridan aw ala safarin, don haka sai ya ajiye sai ya samu sauƙi garau, sannan sai zo ya dora. Ko da 69 yayi saura, 59 yayi saura ɗaya, sai jinya ta zo, to ya ajiye ɗayan, kada ce to tunda saura ɗaya ne bar na kukuta. Musulunci ba sa kukutawa, sai ya ajiye.
Wasu na cewa a
Eh, in haka kawai ne ba, amma in akwai uzuri Allah ya halatta a yanke.
Ina kawai da yawa.
To bismillah wala wala.
Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli.